بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicin dukkan kowa mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci namu mai tarin albarka a wannan rana ta Litinin, 3 ga watan Muharram Alharam, hijira 1444, wanda ya daidai da 1 ga watan 8, miladiya shekara 2000 da shekaru 22. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalil Rano, a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi a kan daidai tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiyanmu, Allah ka ba su lafiya, irin su Alhaji Alhassan Dirba, Alhaji Ibrahim Yalwa, irin su Alhaji Ali Almuhab, Alhaji Tsoho, Alhaji Muhammadu Mai Yan Kunne, irin su Alhaji Ɗangwaran, Alhaji Abubakar, Alhaji Ahmad, irin su Alhaji Ɗanjuma Zaki da sauran yan uwa, Allah ka warkar da su. Mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. ‘Ya'yanmu, Allah ka yi musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri na addinin Musulunci. Ci gaba da karatu cikin littafin Bulugul Maram, wanda muke ɗiban wani abu daga cikin Taudihul Ahkam na Malam Abdulrahman Bassam rahmatullahi alaihi. Yau darasinmu na 26 ne, kuma hadisi na 55, hadisin da yake cewa: wa an Safwan ibn Assal قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا ألا ننزع كفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، ولكن من غائط وبول ونوم. أخرجه النسائي والترمذي، واللفظ له وابن خزيمة وصححه. Wannan hadisi ɗaya ne daga cikin hadisin da Ibn Hajar al-Asqalani ya sanya shi a wannan babi na shafa akan takalmin kuffi. Safwanu ɗan Asal, Allah ya ƙara masa yarda, shi ya ruwaito hadisin, yake cewa kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya amuruna, ya kasance yana umartan mu, iza kunna safran, idan har mun yi tafiya muna sanye da wannan takalmi na kuffi, takalmi mai kama da safa, tsawon salasata ayyamin wala yaliyahunna, kwana 3, shine awa 72.
To kaga ya nuna da akwai ƙarancin abubuwa, sannan mutum ya kwana 3 da takalmi a kafa, ya kafarsa za ta yi wani iri. Shi yasa manzon Allah ya sassauta, ya ce kwana 3 kowa ya cire kafarsa ta sha iska kuma ya wanke ta. Ya ce illa min janabatin, sai dai in janaba ta same mu, to shi wannan ba kwanaki. Lokacin da janaba ta same ka dole ka cire kai wanka. Walakin min ga'itin, amma wai saboda mun je mun zaga mun yi bayan gari, wa baulin ko mun je mun yi bawali, wa naumin ko mun yi bacci da takalmin, wannan bai sa mu cire wannan takalmi. Idan muka zo alwala sai mu shafa kansa. Mun sani shi takalmin kufi a wancan lokaci, ko da yake har a wannan lokacin ma, kafin mutum ya sanya shi sai ya yi cikakkiyar alwala complete, to sannan sai ya sanya shi. To idan alwalarsa ta karye zai yi wata sabuwa, to in ya zo daidai kafa sai ya zama ya shafa kafar ba ya wanke ba. Ma yu'khadhu min alhadith, me muka karu da shi wannan, wato ilimin muka ne suke cikin wannan hadisi. Abu na farko, jawazul masi alal kufaini fi safri, ya nuna halal ne ka sa takalmin kufi kuma ka yi tafiya da shi, kuma in ka zo ka yi shafa a kai, kama kana fil hadar, kamar yadda za ka sa a gida, shi ma duk hukuncinsu dai ne. Balil hajatu ilai fi safari ashad, musamman ma lokacin tafiya an fi buƙatar sa takalmin kufi. Abu na biyu, anna muddatal masi alal kufaini fi safari salasata ayyam bi layalihinna, lalle tsawon lokacin da mutum zai sa takalmin kufi a lokacin tafiya kwana 3 ne, dare da rana. Wa annahu ba'da salasa, cewa in ya wuce kwana 3 yajibu kal'uhuma, cire su ya zama wajibi. Wa gasalu ma tatahuma min alqadamaini, wajibi ne mutum ya wanke kafafuwansa, wato fil wudu'i idan ya zo alwala. Abu na uku, annal masal al-kufaini yakunu min al-hadith al-asghar, ya nuna in za a yi shafa akan wannan takalmin to ya zama mutum alwalarsa ta karye ne ta hanyar hadasi ƙarami, dunal hadas akbar, banda babban. Kaga janaba ko haila wannan dole a cire a yi wanka. Fafi yajibu kal'uhuma wa gaslu ma tatahuma, lallai idan babban hadasi ya samu mutum dole ya cire takalmin kufi ya wanke kafafuwan shi. Wa huwa hukumun mujma'u alaihi bainal ulama, wannan hukunci ne da duk malaman duniya sun yi ittifaki, in janaba ta samu mutum ko haila ta ɗauke wa mata tana sanye da kufi, to dole ta cire ta yi wanka. Abu na huɗu, naqdul wudu'i min al-kharij min as-sabilain, yana nuna alwala tana karyewa idan abun ɗaya daga wato ya fita daga ɗayan hanyoyi guda biyu, ko ta gaba ko ta baya. Idan mutum ya fitsari ko ya bayan gari ko ya hutu, alwala ta karye. Wa hammuhu albawl wal ghaib, wanda yafi kowanne muhimmancin karya alwala shine yin fitsari, shine yin bayan gari. Na biyar, naqdul wudu'i minan nawm, ya karantar da mu cewa alwala tana karyewa idan mutum ya sha bacci sosai, bacci mai nauyi, to alwalarsa ta karye. Na shida, misalin naumi fi naqdul wudu, yayi kama da bacci wajen karya alwala. Kullu ma azala al, duk abin da ya gusarwa da mutum hankali, wa ghattahu, ya lulluɓe hankalin mutum, to shikenan alwalarsa ta karye. Kamar mutum ya sha wiwi ko tramol ko ya sha giya. Min igima'in, haka nan mutumin da ya suma, wato kaga hankalinsa baya nan, shi ma alwalar shi ta kare. Wa banjin, ko ya sha zakami, wani abu ne da yake sa mutum ya firgice, shi ma wato nau'i ne mai bugarwa. Wa muskir, da dukkan wani abu mai sa maye, wa gairiha, da makamantan wannan. Abu na bakwai, umumul hadis, hadisan nan ya game mana bayani, wato yufidu jawazul masi alal kufaini sawa'un kana salihan aw mukhraqan.
Hadisin yana nuna cewa ya halatta a yi shafa akan kufi, shin lafiyarsa kalau bai barke ba ko ma barkake. Fa innal galiba ala kufi sahaba, domin mafi rinjayen kuffin sahabbai radiyallahu anhum Allah taslima min wujudi shukuki wal khuruq, dole a samu ya dan tsatsage kuma ya dan faffashe, saboda shi kadai ake sawa yau da gobe. Wa hadha khilafu ma qayyadahu bihi ashabul imamain Shafi'i wa Ahmad. Wannan ya saba abin da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ya faɗa. A ina min ishtirat adamil kharqi, suka ce ana yin shafa ne akan kufi idan bai barke ba, aw shak in bai tsage ba, fil kufi, wa huwa qaulun marjuhun. Wannan magana ta su an rinjaye ta, ko da ya dan fashe in dai ba ɗaya bisa ukun kafa ya fita ba, za a yi shafa a kai. Na takwas, la yajuzul masu ala ma la yasturu muhallil fard. Bai halatta irin takalmin nan na kufi da bai rufe kafa gaba ɗaya ba, ba a yin shafa a kai. Kamar wata irin safa wacce za a sa ta kaga idan sawu yana waje, to wannan kagan da kufi ce ba za a yi shafa a kanta. Aka zamin musamman kufi indahum, mun ɗauko wannan ne daga bayanin cewa an ce kufi to ya rufe har idan sawu. Na tara, jawazul masi alal jawrabaini, yana nuna ya halatta a yi shafa akan safa wa nahwihi ma mimma lahu hukumul kuffaini, abin da yake da hukuncin kuffi, yasturu muhallal farji, wanda ya rufe gurin farilla, wal hajatu ila lubsihi, sannan mutum ya buƙaci dole sai ya sa, wal mashaqqatu fi naz'ihi, ya zama kuma cire shi da wahala. To kaga an cire safa ta mutum da cire ta ita ba wani kwago wahala, sule safa su ka wanke kafa, ta wani kafin ya cire takalminsa ba mai safa har ya cire takalmin ya cire. Min ayi shay'in yakunu aljawrab, daga komai aka yi, min sufin an yi ta ne da gashin dabbobi, aw wabarin ko na raƙumi, aw kudinin ko na auduga, aw gairihima ko makamancin wannan. To alayi halin dai kun san shi Malam Abdulrahman Bassam ba mazhaban mu guda da shi ba, ko ba haka ba? Saboda haka wani lokaci a fikihunsa sai ka ga mun ɗan yi hannun riga da shi. Allah ya ji kansa, Allah ya rahama masa. Ba a yin shafa akan safa, wannan shine yafi kyau. Qala fil Mughni, an faɗa cikin wani babban littafi ne Shafi'iyya ne, ana ce masa Mughni. Wala yajuzul masu alal kuffin raqiq, irin takalmin kuffi siriri, alladhi yasifu bashara, wanda yake iya siffanta jiki, ba a yin shafa kan shi, li'annahu ghairu satir, domin bai lulluɓe li mahallil farji, gurin farilla ba. Fa ashbahan na'al, yayi kama da takalmi, dole a cire shi. Qala an-Nawawi fil Majmu' wa haka ashabuna, amma abokanmu sun kawo mana wani bayani an Umar wa Ali radiyallahu anhuma jawazul masi alal jawrab. An samu daga Sayyidina Umar da Aliyu cewa abin nan da ya kama da takalmin kufi ana yin shafa a kai, wa in kana raqiqan, ko da siriri ne. Wa akahu an Abi Yusuf wa Muhammad wa Ishaq wa Daud. To ala halin dai yanzu takalmin kufin ma sai jifa jifa yana nan, kamar na kawo muku shi kun gani ko. A hadisi na 56, wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala jala an-nabi sallallahu alaihi wasallam salasata ayyamin wa layaliyahunna lil musafir wa yawman wa layla lil muqim, yani fil masi ala al kufaini, akhrajahu Muslim. Wannan hadisi da Imamu Muslim ya kaɗaita wajen fitar da shi, wanda ya ciro ya rawaito hadisin Aliyu dan Abi Talib ne, yake cewa manzo Allah ya sanya kwana 3 dare da rana, matafiyi idan yana sanye da kufi to ya ci gaba da shafa akai, sannan kwana 1 dare da rana awa 24 mazaunin gida, bayan awa 24 mutum ya cire ya sha iska ko. Ma yukazu min alhadis muddatul masil muqim. Wannan hadisi ya kara mana bayani tsawon lokacin da mazaunin gida zai yi shafa akan kufi, yawmun wa laila, awa 24 ne. Wa yakunu ala rajih, yakan zama shine rinjayayyen magana, Min qaulayil ulama, daga maganganu biyu na malamai, min ibtida'il masi ba'da al-hadasi ila misli waqtihi min al-yawm sani. Misali, mutum yayi alwala tun da asubahi, alwalar shi bata karye ba sai da azhar. To a lokacin yayi shafa akan kufi, to ba shi zai daina shafa ba sai gobe wata azhar ne. Daga lokacin da ya fara shafa, daga lokacin ake fara lissafi, ba daga lokacin da ya saka ba. Na biyu, muddatul masjid musafir salasatu ayyamin wa layalihinna, shi maimaitawa ne, mun ji kwana 3 ne na matafiya. Wa min ibtida'il masjid, shi ma daga lokacin da ya fara shafa, ba'da hadasi, bayan alwala ta karye, ila misl waqtihi min al-yawm rabi, har aje daidai wannan lokacin na rana ta huɗu. Na uku, misal kufaini fil mudda al-imama. Haka nan rawani shi ma daidai yake da kufi. Mazaunin gida rawanin kar ya wuce kwana ɗaya. Rawani irin wanda ake yi wa sarakuna ɗin nan, wanda baka iya ba sai dai a naɗa maka, ko irin wannan sabon sarki, to yana iya zama da kayan shi, an gayyace shi Abuja, ya kwana da kayan shi, ya tashi da kayan shi, to kaga sai ya dinga shafa a kai, shi ma kwana 3. In a gida ne kwana ɗaya. Ya ce wal kumrun nisa, haka nan ɗan kwalin mata ko hijabin mata, shi ma tana cikin maza, tafiya aikin hajji ya kama su, tana iya yin shafa, bata kunce kanta ba don kar a ga kanta. Inda manya kulubi jawazul masi alaiha, wannan fatawa mun gina ta ne akan fatawar malamai waɗanda suka ce ya halatta a yi shafa a kai. Fa fiha khilafun, akwai saɓani, wa raji'u jawazu zalika. Amma abin da yafi kyau, da mai rawani da ita mata ya halatta su yi shafa akan ɗan kwali ko rawani. Abu na huɗu, fil hadisi dalilun ala hikmati shar'i. Hadisin nan ya nuna mana akwai hikima ta shari'a ta addinin musulunci akan mene? Akan abubuwan da take tsara mana. Wa tanzilul umuri manaziliha, kuma komai ana bashi matsayinsa. Musulunci wani addini ne da yake son ya haɗa kowa, mai kuɗi da mara kuɗi, kowa ya yi abin da zai iya. Mai ilimi da wanda ba mai ilimi ba, kowa ya yi abin da zai iya yi. Mawadaci, mai ƙarfi, mai rauni, kowa ya yi da abin da zai iya. Wannan hikima ne na musulunci. Komai ana saukar da shi a masaukinsa. Wa tibarul ahwali, kuma ana lura da halaye, wanne yanayi kake ciki. In za ka iya sallah, kai yaro ne, lafiya ka kalau, ka yi ta tsaye. In ba za ka iya ba, ka jingina. In jinginan ya gagara, ka zauna. In zama ya gagara, kwanta. In kwanciyar ya gagara, ka yi a rigingine. To wannan wani irin addini ne ba musulunci ba? Dama ce hali ɗaya kawai, in za ka yi ka yi, ba za ka yi ba ka bari. Dole sai ka yi. Yana lura da yanayi da halayen mutane. Malam ya ce fa inna nabi sallallahu alaihi wasallam farraqa huna, annabi ya bambanta a wannan hadisi bainal musafir wal muqim, matafiyi ga nashi, mazaunin gida ga nashi. Yanzu matafiyi kullum sai ya cire kufi, zai zama masa da wahala. Mazaunin gida kuma ya zauna da shiyar kwana 3, shi ma kuma akwai wahala. Fajala lil musafir muddatan adawala min muddatil muqim, sai yanka wa matafiyi lokaci mai tsayi fiye da mazaunin gida. Mura'atan bi halin musafir wa mashaqqati, an lura da halin matafiyi da kuma wahala. Wa atiyajihi ila ziyadatil mudda, shi yana buƙatar a ƙara masa lokaci sosai. Bi khilafil mustaqir, sabanin mazaunin gida, almurtah, wanda yake cikin hutu. Wallahu hakimun alim, Allah akwai hikima, Allah mai yawan sani ne. Allah mun gode. Fi bayani yusr shari'a, cikin wannan ya nuna mana sauƙin shari'a, wa samahatihi, da sauƙaƙawan shari'a, wa mura'ati li ahwalin nas, tana lura da halayen mutane, fi quwwatihim, wajen ƙarfinsu, wa da'afihim, da rauninsu, wa hajatihim, da kuma buƙatocinsu. Shi yasa kai a mazauninka na liman ka dinga lura da wannan. Kar ka dinga lura da cewa kai kana jin ƙarfin hadda, kar ka dinga lura da cewa kai yaro ne, kar ka dinga lura da cewa kai kaza ne, kai kaza ne. A Ka lura da matsayin waɗanda suke bayanka. Akwai masu rauni, akwai marasa lafiya, akwai masu matsaloli iri daban-daban. Saboda haka sai ka bayar da abu daidai da yanda mutane za su fahimta. To haka nan duk malamin da yake yana karantar da mutane yana lura da wannan, ba zai ɗebo ilimi can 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 yanda masu rauni ba za su samu komai ba, kuma ba zai ɗebo ƙasa gaba ɗaya yanda su kuma waɗanda suka fara ido ba za su samu komai ba. Sai ka ga ya haɗa kowane ɓangare ya samu nashi kaso. Allah ya samu dace. Hadisi na 57 cewa yake yi, wa an Saubana radiyallahu anhu qala, Saubanu ne ruwaito hadisin nan, ya ce ba sa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sariyatan, annabi ya aika da wasu sojoji ba su wuce da 400 ban. An ce sariya, annabi bai je yaƙin ba kuma ba su wuce 400 ba. Fa amarahum an yamsahu alal asaibi, sai ce to gashi duk kun yi rawani, saboda haka idan kun je ku dinga yin shafa akan rawaninku. In baka san asa'ib bayani al'ama'im rawani, wata sakhin, ku dinga yin shafa akan kufi, kamar sojojinmu na yanzu boot ɗin nan nasu za su iya shafa a kai. Rawahu Ahmad wa Abu Dauda wa sahahu al-Hakim. Wannan hadisi mai muka samu a ciki? Na ɗaya, jawazul masi alal imama, ya halatta a yi shafa akan rawani, wal kifaf, da kuma takalmin kufi, fi safari, a halin tafiya. Abu na biyu, kama ya juzu fi safari, kamar yadda ya halatta a tafiya, fa innahu yajuzu aidan fil hadar, shi ma a gida an yi maka rawani, ka zama babban mutum, tuɓe rawanin zai sa ya zamanto ka kasa mai da shi daidai, to sai ka yi shafa a kansa, babu komai. Faruksa amma wannan sauƙi ya shafi kowanne ɓangare. Abu na uku, fi talimul jaish, ya karantar da mu yadda zaka karantar da sojoji, wal guzati, da mayaka, wal musafirina, da matafiya, ila ma ya tajuna ilayhi min al ahkami shar'iyya. Mutum ya zo ya ce zan yi tafiya, to sai ka ga alamun bai san wani hukunci ba, ko da bayanin ƙasar ka gaya masa don ya gane muhimmancinta. Fa fi tanbihu latil umuri, cikin hadisin nan yana nuna mana su shugabanni annabi ya faɗakar da su, wa quwwadul jaysh, da kwamandodin sojoji, wa kibarar rijalil amni, da manya-manyan malamai, manya-manyan shugabanni waɗanda ake zaune lafiya, an yi unawu bi tau'iyyati junudihim at-tau'iyyati shar'iyya, su lura da wayarwa da mutane kai, mutanensu, al'ummarsu, sojojinsu, su wayar musu da kai wayarwa irin na shari'a. La siyama fil ahkami allati yatajuna ilaiha, musamman ma ga hukunce-hukuncen da suke buƙata. Abu na huɗu, annal ansaba fi tawjihil amma, lalle abin da yafi kyau idan zaka yi faɗakar da mutane gaba ɗaya, wayar shadi zaka shiryar da su, to an yi huɗu min al-ilmi al-masail allati hum fi hajatiha, ka ba su ilimin da suke buƙata. Lokacin da zaka karantar da mutane, to ka gaya musu abin da suka fi bukatarsa fiye da abin da ba yanzu suke buƙatar shi ba. Wallati taduru fi mahidihim alhadir, abin da yake gudana cikin kewayensu, li'annahum fi hajati al'ana, domin suna buƙatar shi a yanzu. Saboda haka mutane za su yi tafiya, to a musu maganar tafiya da yadda Allah zai amsa addu'o'insu, da yadda ya kamata su matsa da addu'a, da yadda ya kamata su yi haƙuri da matsalar tafiya, da yadda za su zamanto masu juriya, da yadda za su zamanto masu kaza. Amma kawai mutane za su tafiya ka ce to maganan aure, eh, shi aure dai kun ga shi ne asalin, to me kenan na su da wani aure su za su yi tafiya. Eh, ko ka fara musu to shi dai magana abin nan harka ta kaza ko riba, ko kana musu wani, su kuma yaƙi za su tafi, ko su za su tafi daga kalmar Allah ne. To kaga duk wannan bai shafe su, ka musu magana akan abin da ya shafe su. A sifatul masil imama, yanda ake yin shafa akan wannan shi rawani din, wa huwa an yamsa biyadihi almubtalla bil ma, sai mutum ya jika hannunsa da ruwa, zahirar imama, sai ya shafi saman rawaninsa, ko duna baɗini, banda cikin gashi, lianna alaha yushbihu zahiral kufi, domin saman shi rawani yayi kama da kufi, ai duk ɗaya ne, ba wani matsala, wato ka shafi samansa. Wala yajibu an yamsa ma al imama ma jarat al ada bi kashfihi min ar ra's, Ba dole ba ne wai ɗan gefe-gefen gashi ya bayyana, in ka shafi saman shi shikenan yayi. Na ƙarshe, haula alladhina amarahum an-nabi bil masi alal asaibi, waɗancan mutane da annabi ya umarce su su yi shafa akan rawani, wal khifaf, su yi shafa akan kuffi, junud, sojoji ne, kasiruna, masu yawa, wa musafiruna, matafiya. Wa halatu sahaba radiyallahu anhum, halin sahabbai, fi taqallulihim min ad-dunya, ka san mutane ne masu karanta duniya, wa mata'iha, da jin daɗin duniya, ma'aluma, shi yasa ba sa tafiya da rawani biyu. Amma yanzu mutum zai je wa'azi sai kaga mutum da riguna biyu, wani ma riguna uku, wani ma riguna huɗu, rigar shiga mota daban, rigar fitowa wa'azin dare daban, rigar wa'azin in za a sake komawa mota kuma a sake. To da sai dai riga ɗaya fitu-fitu, a je a yi wata 3, wata 4 da riga ɗaya, rawani ɗaya. Fa yakunu min al muhaqqiq an al ghaliba imamatihim, wannan yana nuna lalle mafi rinjaye rawaninsu, wa khifafihim, da takalminsu, qadima, tsofaffi ne, wa mumazzaka, dole za a samu wani ma ya dan yayyage. Wa yabdu min habadu mahallil fardi, dole ya zama wani guri na farilla ya dan bayyana. Yace fa masahu alaiha, sai aka ce su yi shafa a kai. Wasa ya ci bayanul khilaf, bayani da zai zo dangane da sabanin malamai dangane da haka, insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda. To shikenan, sai mu bashi haka, da fatan Allah ya samu dace.